To masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya kai tsaye daga nan Afnas Media. Sunana Abba Isa Musa, nake fatan kasancewa da ku cikin shirinmu na Daga Taurarinmu, kuma shiri ne da ke gayyato manya-manyan mawaƙa daga masana'antar Kannywood da ma ƙanana masu tasowa, wato upcoming artist. Yau mun yi muku babban kamu cikin shirin na Daga Taurarinmu, inda muka zaƙulo fitacciyar mawaƙiya a masana'antar Kannywood wadda ta ga jiya, ta ga shekaran jiya, ta ga yau, muna sa ran ta ga gobe da yardar Allah. Ba kowa bace illa Jamila Sadi. Jamila A. Sadi, a madadin kafar Afnas Media da ma'aikatanmu da ma masu kallon mu, muna miki barka da zuwa.
Barkanmu.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillahi. Mu je hirar kai tsaye. Wasu yau suka fara kallon ki, wasu yau suka fara jin ki. Za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin Jamila Sadi. Ya sunan ko kuma cikakken tarihi na Jamila A. Sadi.
To, da farko dai sunana Jamila Ahmad, wadda aka fi sani da Jamila A. Sadi. Da farko dai ni 'yar Kano ce, kuma iyayena 'yan Kano ne. Ni an haife ni a wata unguwa da ake ce mata Aisami. Kuma na yi firamare ɗin Jakara, sannan mahaifina sai ya dawo nan bayan masallacin Isiyaka, Goron Dutse kenan. To a yanzu haka a nan mahaifina yake zaune. To daga firamare dai gaskiya ban ci gaba da karatu ba, iya nan na tsaya. Daga baya kuma shine sai na fara harkar 'yan bige-bige. Amma fa ba na duka ba.
To alhamdulillahi, na tabbata masu kallon mu sun ɗan gamsu da wannan tarihi da kika bayar. Mu je kai tsaye hirar tamu, wani sai ya ce ya aka yi kika shiga masana'antar Kannywood ko kuma ya aka yi kika tsinci kanki a harkar waƙa?
Eh to, yanda aka yi na tsinci kaina a harkar waƙa, akwai wani guri da ake ce masa Binta Investment, nan wajen famfon wanka. To 'yan fim suna taruwa sosai a gurin. To nan gaskiya nakan ɗan ziyarci gurin sa'i da lokaci. To muna haɗuwa da su Fati Muhammad, su Abida, su Maijidda dai lokacin. Sai na nuna ina da kwaɗayin lokacin, gaskiya ni ba waƙa na zo yi ba, na zo yin fim ne. To akwai wani bawan Allah Muallim, Ibrahim Muallim, sai ya tarbe ni a lokacin, gaskiya ya bani kulawa sosai. Sai yake ce min, ai kwa da fim ɗin nan, tunda kina da kamala ki da haƙura kika yi da fim, duk da shi fim ɗin ba wai zubar da mutunci ba ne ba, amma tunda na ji kina da muryar waƙa, da waƙar ki kika yi, kamar za ta fi miki fim ɗin. To daga baya na ɗan fara fim ɗin kuma sai na fahimci eh, magana da wannan bawan Allah ya gaya min gaskiya ce. To kawai sai na karkata ga waƙa, sai na ajiye fim.
Kin fara yin fim kafin waƙa?
Eh, na fara fim kafin.
Ƙila wani sai ya ce to ko fim ɗin ya fita ko kuma a'a bayan an yi shi ajiye shi aka yi. Idan fim ɗin ya fita, wane fim ne Jamila A. Sadi ta fara yi?
Eh to, akwai fim ɗin da na yi, shine 'Yar Gudulle. Na fito a ƙawar Fati Muhammad. Daidai wani scene da nake a ƙawar Fati Muhammad na fito da suna Delu.
Shi ne fim ɗin da kika fara yi?
Eh, shi ne fim ɗin da na fara.
To waƙa, bayan kin dawo waƙa, hannun wa kika fara faɗawa a masana'antar Kannywood ɗin ɓangaren mawaƙa? Ma'ana da wa kika fara yin waƙa?
Da wanda na fara yin waƙa shine Salisu S. Fulani. Da shi muka fara yi.
To ko ya waƙar take?
Kwalli kwalli ƙwallon iya ƙwallon baba kwalliyere. Wayo sahibi na mallaka maka kaina. Kar ma ka ji wani ɗar na baka dukkan kaina. In Allah ya so da ni da kai ba gaba kwalliyere.
Na'am, wannan haka take waƙar. Allah ya ƙara basira.
Dan na san ya manta shi ma da ita.
Salisu S. Fulani.
Sha.
Ƙanin Tsigai kenan ko? Masha Allah. To bayan kin fara wannan waƙa, yanzu aƙalla kin samu shekara nawa kina harkar waƙa?
To, gaskiya aƙalla ba a ƙasara ba na kusa 30 ina waƙa.
Shekara 30?
Insha Allah.
To wace waƙa ce za ki ce ƙila kin taɓa yi Wadda ta fito da Jamila A. Sadi?
Ito tartibiya guda ɗaya dai gaskiya ina ɗan hasashen kamar waƙar Bazar Kowa Bazar Kowa wadda ake so salo salo a fim ɗin Lelisko.
Na'am.
Idan ba ita ba kuma akwai fim ɗin, akwai wannan ɗan mazari mazari na mazugal. To a lokacin dai a cikinsu dai akwai wadda dai ta fito da ni gaskiya, na dai manta wacce ce a farko. Amma dai kusan kamar lokaci ɗaya in ban manta ba aka yi su.
To mu gaya wa masu kallon mu adadin mawaƙa da aƙalla yanzu Jamila Sadi za ta iya faɗar wanda ta yi aiki da su. Misali kamar wa da wa da za ki iya kama sunansu, mawaƙa wanda suka shahara na yanzu da na da. Ƙila sai mu ɗau kowanne mu ɗau waƙar shi ko guda ɗaɗɗaya ce sai mu rera wa masu kallon mu saboda a gane cewar da Jamila A. Sadi muke tare.
Ok, to ba damuwa. Kamar a mawaƙanmu na da, na yi waƙa da Musbahu M. Ahmad, sai kuma Yakubu Muhammad, sai Sadi Sidi Sharifai, sannan sai Mudassiru Kasim, Adam M. Kirfi, Abubakar Sani, sai kuma akwai wani Bashir Tsuntsu.
Na'am.
Da kuma
Irin su Ibrahim Ibrahim.
A Ibrahim Ibrahim ai ba za ka sa shi da sahun da can ba.
Sahun da can ba. Ok, to na gane. To yanzu mu ɗau wa'innan da kika lissafa. Mu fara da Mudassir Kasim. Kamar da wace waƙa aka fi sanin ki da shi?
Gaskiya Mudassiru ba ni da waƙar da aka san ni da shi.
Eh, amma dai wace waƙa za ki ɗan iya wa masu kallon mu yanzu haka? Ƙila wata waƙa da kuka yi da shi.
Akwai dai wata waƙa da muka yi ta gurin Kwanzuma. Abin da na fi riƙewa a waƙar.
Na'am.
Akwai magana da yawa tsakanina da kai mai gida, amma sai ka ci abinci sannan ka sha ruwa.
Na'am.
Tumbin talaka tudunsa ƙara ne tambari, in ka doka shi dandadam zai ba damuwa. To ita ce waƙar gaskiya da na riƙe wajen.
Da Mudassir Kasim.
Eh.
To mu je ta Musbahu M. Ahmad.
Ta Musbahu, ikon Allah, ga waƙoƙina da Musbahu da yawa. Amma kuma wata waƙa da aka yi ta cikin fim ɗin Sangandale.
To.
Nake jin in ban manta ba kamar ita ce wannan a haye nanaye a yaraye lale lale tariyata. Kamar ita ce, gaskiya ba waƙan nan ba ce, na manta waƙar gaskiya, ita ma ta yi hit sosai.
Na'am.
Daga Sangandale dai gaskiya ita take bin bayan waƙa.
Ok.
Amshin waƙan na manta.
To mu je waƙoƙin Yakubu Muhammad, tunda shi ma kin ce kun yi aiki da shi a can baya. Wace waƙa za ki iya Ayyuka da yawa.
Ayyuka.
To wace waƙa ko wane waƙoƙi ko ɗaya ko biyu za ki ba wa masu kallon mu wanda kuka yi da Yakubu Muhammad?
Ɗan mazari mazari na mazugal, ɗan mazari mazari na subugal, ɗan mazari mazari mai sigar ɗan mazari duba duba. Dole na ce alasaka sanda kake mini saka saka.
Na'am. To sai wacce kuma za ki iya ba wa masu kallon mu?
Kamar ta Yakubun dai?
Eh, ta Yakubun dai.
Mace mai dusa, mace mai dusa, mace mai dusa, sa dusa, in baji in baji, mace mai dusa, sa dusa, in baji in ba. Sangandaliyo ina yabawa, yabawa, ina yabawa, sangandale katambali ne.
Na'am.
So bai ƙarewa, so bai canzawa, wanda nake ƙauna da'iman ko ba zai canza ba, gani gaka.
Gani ga ka. Na'am.
Akwai kuma dilim dilim Allah ne masanin sarraye ya ba mu dama ga mu da shigar buzaye. Fushin ka tir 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 ban san shi as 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 as.
Na'am.
Suna dai da yawa gaskiya waƙoƙin.
To mu je Abubakar Sani. Kamar wace waƙa kuka yi da shi Abubakar Sani wanda za ki tuna wa masu kallon mu?
Yabi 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 ana ruwa, shuka na da wana ta yaɗuwa. Shuka na da wana ta yaɗuwa, tsuntsaye bisu. Na manta wallahi.
To sai wacce? Akwai Tsuntsun Soyayya ma ƙila da kuka yi.
Tsuntsun Soyayya ai ba asalinta gaskiya ba ta Abubakar ba ce, ni da Sadi muka yi.
To.
A lokacin bana mantawa za mu canja ta.
Na'am.
To ni kuma lokacin an sa min rana da Sadi. To shi kuma lokacin gaskiya ya hana ni yin waƙa. To kuma sai muka je Na Gudu muna son za mu kuma yin remix ɗin waƙa. To kuma dai Allah cikin ikonsa bai ba. Sai wani ya zage, sai ya je ya gaya min ai kwa Jamila tana fitowa, tunda lokacin ya hana ni waƙa. Lokacin gaskiya ina jin tsoronsa sosai. Sai abin da ya ce min.
Na'am.
To shine sai aka je aka gaya mishi ai gani an ganni a studio ina yin waƙa.
Na'am.
To wallahi waƙar dai za a yi waƙar washe gari, waƙar da bata yiwu ba kenan. Ita kanta wannan yaf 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 ana ruwa ɗin kawai ta ɗan bayan fage ce muka ɗan gudu gurin Apollos muka je muka yi ta.
Na'am.
To shine sai suka canza da Murja Baba, ita Tsuntsun Soyayya, amma asalinta da Sadi aka yi, Sadi ne ya rubuta waƙar.
Waƙar Sadi ce Tsuntsun Soyayya.
Eh, ni da shi muka yi.
To amma ya shi ta Abubakar Sani da kuka ɗan fara yi ɗin? Ko za ki ɗan rera wa masu kallo?
Tsuntsun soyayya ya taso ya zo yawon duniya, zo mi soyayya ga mu akan hanya. Ƙauna na baka kai ma nuna min hanyar gaskiya.
Akwai wata waƙar da kuka yi ta Ni Auwalu Ni Sani. Kin tuna ta?
Ita ma wannan waƙar mun yi ta ne, ita ma duk ta bayan fage ce wannan waƙa.
To ya ita waƙar take?
Ni Auwalu, a'a bari in tunawa. Mata kuma kama zumunci kar mi so taruku kar mi, wallahi ni amma na manta shekarun da yawa fa.
To mu je, wannan su ne adadin waƙoƙi da kika yi da tsofaffin mawaƙa a can baya. Amma mun zan iya tuna akwai irin su Adam Wa'inda dai kika iya kawowa.
Ba dai adadi ba. Waɗanda dai kawai dai suka samu.
Suka samu zuwa kenan. To mawaƙan tsakiya misali kin yi waƙa da kamar wa a mawaƙa wanda kamar daga su Sadin irin su Musbahu da kika lissafa su Mudassir wanda suka biyo bayan su. Kamar wane mawaƙa kika yi aiki da su ko za ki iya gaya wa masu kallon mu, sannan kuma ki ɗan ba mu su ma ko waƙoƙi ɗaɗɗaya ne?
Akwai Adamu Na Gudu, mun yi waƙar
Albidi.
Wadda ake amshinta na manta. Menene?
Ko Albidi.
Wadda ake albidi albidi albidin so mata. Waƙar remix ce.
Na'am.
Wannan jarumar ce ta hau waƙar ita da Kabiru ƙanin Adam Zango.
Na'am.
Wadda ake ko hana zamani farkon tashi shine asalin amshin waƙar, sannan sai ake zuba mata remix ɗin.
Na'am.
Amshin waƙar gaskiya na
Wanda ake cewa oho oho ko menene a cikin dai waƙar akwai wani.
Ka gane ai tsofaffin waƙoƙinsa ne ya ebo su, ka gane, sai Ba asalin misali wannan amshin waƙar ba ne na wa'incan waƙoƙin.
Sai aka yi remix. Okay. Na'am.
Asalin gundarin farkon amshin waƙar da aka gina a kansa.
Na'am.
Sannan sai aka zuzzuba tsofaffin waƙoƙin a kai, ka fahimta?
Na gane to.
To shine asalin amshin na man.
Na'am. To bayan ita ƙila ko akwai wata waƙa da za ki iya yi?
Ta
Ta shi Adamu Hassan Nagudu.
Gaskiya.
Kun dai ayyuka da shi da yawa.
Mun yi ayyuka amma dai wannan ce hit ɗina da shi gaskiya.
To Nazifi Asnanic fa?
Tabɗijan mai gayya mai aiki, waƙoƙinsa ai muna da su da yawa.
To kamar wanne za ki iya wa masu kallon mu?
Dama mu daina batun mutuwa zuciya ta huta. Ga zuciya ta yoruri daga jin batun ta. Mu zam tausasa wa zukatanmu kada su yi makanta. Mu zamo a tare har abada muke yi wa fata. So mai sa. Allah bana ƙara.
Turan giwa kenan.
Zane zaniye zane bi sahun ka tura giwa. Ka karɓi babban kambu a gun mazaje gagara gasa.
To sai Mahmud Nagudu kun taɓa waƙa da shi?
Mahmud Nagudu waƙa kai.
To wace kamar wacce za ki ba wa masu kallon mu?
Mata mun taro mai halin ka muke nema, zo kai alfarma domin mun zo neman dama. Jin daɗin 'ya'ya aure babbar suna.
To kun yi waƙa da Naziru M. Ahmad?
Mata yanzu zagon ƙasa ake o'o, shi ne ya sa ni ankara. Zagon ƙasa kamar wani saran ɓoye ne o'o, ba wai tsoron soyayya.
To mu je kafin mu ɗora da su mawaƙan. Kina waƙa sai aka ji kin daina ɗuf, kin tafi hutu.
Eh.
Ina Jamila A. Sadi ta tafi?
Jamila A. Sadi tana nan a doron duniya.
Na'am. To amma me aka yi shiga, wace rayuwa aka shiga bayan ita waƙar? Kin yi shiru sai aka daina jin ki.
Kamar a wane lokaci?
A can shekarun bayan wani sai ya ce ko kasuwanci kika samu ko kuma a'a kawai hutu kika tafi. Amma dai ke za ki gaya wa masu kallon mu me ya faru da ke a wancan lokacin da aka
Dama ana tafiya hutu da neman kuɗi.
To ki gaya wa masu kallon mu me yasa aka daina jin ki shekarun baya?
To, ba komai yasa aka daina ji na ba. Ka san shi komai lokaci ne kuma baya wani abu da yake dawwama sai ikon Allah. Ikon Allah ne kaɗai baya ja da baya.
Haka.
Amma duk wani abu yana iya ja da baya. Yauwa, to wannan wani abu ne daga Allah, abu ne nasa in ya so ya ara maka, in ya so kuma ya karɓi abinsa. To Allah ya ara min dama a lokuta da yawa. To kuma daga baya sai na ɗan ja baya. To kaga Allah ya yi ikonsa kenan. To kuma still sai Allah ya sake dawo da mu.
Wato ba denawa aka yi da ku ba.
Ba denawa na yi ba, kawai zamani na ne ya huce.
Ba. Yau Eh.
Yauwa. Zamani na ne ya huce. Ina yi amma ba wai na daina ba ne.
Na'am.
To kuma yanzu gashi Allah ya kuma dawo da lokaci.
To bayan mawaƙa da kuka yi hira da su kika sassa musu baki kuka yi waƙa ko kika yi musu amshi. Kin taɓa yin wata waƙa taki ta kanki?
Waƙa kam.
Kamar wacce?
Na yi wata gangano, soyayya na ɗano, zuciya soyi sartse magani nake ta nema.
Na'am.
Soyayya tana da daɗi dan na yi ɗanɗano. Na sha zamar da ke a ciki Jamila 'yar mutan Kano. Amma idan ta juya baya ɗacin ba magano. Da can ta ka samu mai son ka farin ciki bai misaltuwa. Akwai kuma su irin
Amma kafin irin ga wadda za ki faɗa a gaba, wani sai ya ce ko wani abu aka yi miki kika yi ita wannan waƙar. Me ya ja ra'ayin kika yi ita wannan waƙar?
Eh to, abu ne da yake faruwa kuma ni ta faru da ni kuma ta faru da dubban mutane da suke a cikin duniyan nan suke rayuwa. Ai haka take.
To.
Wataran tayi daɗi, wataran kuma babu daɗi.
Soyayya kenan ko? Ko duniya?
Ƙwarai kuwa. Duniyan ma haka ne mana, wani lokacin za ka ji duniyar tayi maka daɗi, wani lokacin kuma ka ji to me yake faruwa?
Na'am. Shi ne dalilin da ya sa kika yi waƙar.
Eh, shi ne gaskiya.
To bayan ita sai wace waƙa ce taki ta kanki wadda kika rera kuma kika rubuta taki ce ba wani kika yi wa amshi ba?
Tawa ta kaina. Okay. Sassarfa nake, takawa nake, tsoron taɓi nake dan jiya an sheƙa, eh jiya an sheƙa ruwa. Waƙar remix ce.
Na gane.
Waƙoƙi ne kala kala haka ɗan tsofaffin waƙoƙi na na da sai na ɗan haɗa su remix.
Kika harhaɗa. Na'am.
Sai na saka.
To wannan kaɗan daga cikin waƙoƙi da kika yi?
Eh, akwai su cikin album ɗina ma in ka duba.
Na'am.
Waƙoƙi nake tunanin 11.
Yaushe ne da yanzu tambayar da zan miki, kin taɓa yin album kenan?
Na taɓa yin.
Naki na kanki.
Mm.
Me suna, ya sunan shi?
Me ma sunan album ɗin nan da ike gaskiya ba ni na buga shi ba, kawai na siyar masa ne. Shi ya buga wani wannan Aminu Fari. Nake jin Best of Hausa Remix ya sa mata ne.
Na'am.
Aman.
Amma a wace shekara kika yi album ɗin?
Kai, ina ga za a yi shekara 10. Ina zaton za a yi shekara.
To kin taɓa yin waƙa da okay, Ali Jita?
Mm. Na taɓa yin waƙa da shi.
Za ki iya tuna waƙar da kuka yi da Ali Jita? To wace waƙa ce?
Tumbaye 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 ta cika duniya kowa tumbaye ita ma. Ni na kira shi na ce ina son zai ɗora min waƙa, waƙa ta ce.
Waƙar ki ce Ali Jita ya ɗora miki?
Waƙa ta ce. Eh.
To kin taɓa yin waƙa da Adam A. Zango?
Na taɓa yi.
Ko za ki iya gaya wa masu kallon mu waƙar ko guda ɗaya?
A'a. Tun muna Jamila yana Adamu kan muka yi waƙan nan.
Eh.
Ai lokacin ne da daɗewa waƙar ɗan kwanta ga ta a raina.
Kuma ta ɗan yi suna.
Eh, gaskiya waƙar ba ta yi suna ba, amma waƙar ta yi daɗi gaskiya. Shi ya min kiɗan ma lokacin yana koyan kiɗa.
Na'am.
Lokacin muna Lenscope.
Da shi ya sa Adamu Zango ne.
Eh, amma kafin mu gama hira insha Allahu na tuno zan dawo baya.
To mu je ga waƙoƙin Usainin Danko. Kun yi waƙoƙi da Usainin Danko da yawa.
Rututuma.
To wace waƙoƙi ko kuma wace waƙa za ki iya gaya wa masu kallon mu ko guda ɗaya ko biyu?
Me ya haɓaka da san zuciya sai dai nadama, idan ka haƙura akwai lokaci. Ka ji Gwaska ba sa ji a so ka bari ji kalamai na. Soyayya ta ni da kai ba saɓawa har bayan rai na aminta da kai. To ire-iren su kenan.
Na'am. To mu je kai tsaye ga ci gaba da tattaunawar mu da wani mawaƙi a mawaƙan da kika yi waƙoƙi da su kika fi jin daɗin aiki a wancan lokacin, tun daga na tsakiyan har na farkon har waɗanda ƙila kike tare da su a yanzu. Wane mawaƙi kika fi jin daɗin aiki da shi a wancan lokacin?
Ikon Allah, wannan ai sirri ne nawa ne.
Ya, amma dai wani zai ce duk wannan rubutun mawaƙan wani waƙarsa tana da wahala, wani yana da kaza, wani yana da tsarafe-tsarafe, amma dai wani na san dole a cikin waɗanda kike za ki fi jin daɗin aiki da wani a cikinsu.
Okay. To, ban dai niyyar faɗa ba.
To a faɗa masa.
Amma bari in faɗa kar a ce tsoro nake ji.
Yawwa.
Gaskiya bana jin daɗin yin aiki da Sadi Sidi Sharifai. Ba kuma wai dan bai iya ba.
Me yasa? To.
Ka fahimta?
Na'am.
Sadi har gobe, har jibi, har yanzu da nake magana, ni a gurina ban ga mawaƙin da ya kai shi iya waƙa.
To.
Waƙarsa akwai daɗi. Kuma akwai natsuwa a cikinta. Amma ni Jamila idan zan yi waƙa da Sadi azaba nake sha.
Meye matsalar waƙoƙin shi Sadi?
A baya ka san alaƙata da shi.
Na'am.
To ta yiwu babu mamaki wannan alaƙar tawa ce da shi ta sa nake da raunin ɗora aiki da shi.
Na'am.
Lokacin Sadi ba mu yi aure da shi ba. Ina masifar tsoronsa sosai da sosai sai abin da ya ce min. To ta yiwu ko wannan ƙarfin soyayyar da yake tsakanina da shi, ni kuma in ina aiki da shi wani lokacin zai dinga harassing ɗina, ka gane? Saboda yana ganin ya isa da ni, na san Sadi na ji na ba ƙarya aka yi ba. Ka fahimta? Wani lokacin yana ɗan wannan ɗina saboda yana ganin ya isa da ni a wannan lokaci. To ni kuma wani lokacin in ya kira ni aikin ya ce mu zo muyi sai in ta jin ɗan tsore-tsore, ka fahimta? To a garin wannan tsore-tsoren da nake ji shine za ka ga cewar aikin wani lokacin baya kyau.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
Amma Sadi ya iya waƙa. Na faɗa na ƙara faɗa, Sadi mawaƙi ne na gaske, ya iya waƙa. Amma ni ta fanni na gaskiya ina shan wahala aiki da
To misali, wace waƙa ce ƙila kuka taɓa yi wadda lokacin da za a yi ko kika tsinci kanki a irin wannan? Kuma amma an yi waƙar.
Asalin wannan waƙar Sangandala ce ta ɗora.
To.
Na manta waƙan nan, na sha wahala waƙa.
Dan Allah ki.
Allah ka tuna min waƙan nan.
Amin ya Allah.
Kai, kai. Wallahi
Akwai na san irin su Sarmada.
A Sarmadan lafiya lau muka yi.
To ki
Asalin ma Sarmadan ba ni zan yi ta ba.
Okay, sai aka yi da ke.
Eh, mawaƙiyar da ba zan kama suna ba. Ita aka ba waƙar, ni ina zaune.
Na'am.
Aka kira ta aka ba ta waƙa. Aka shiga studio aka yi aka yi aka yi, kiyi haƙuri ba wai ina kushe ki ba ne.
Ita wadda za a yi da ita ɗin.
Eh, amma ba zan gaya ma sunanta ba gaskiya.
Na'am.
Aka yi da ita ta yi waƙan nan, waƙa ta ƙi.
Na'am.
Shi sai aka kira Jamila. Aka kira ni saboda studiyon mu ɗaya da ita a lokacin.
Na'am.
To kuma dai gaskiya a lokacin muna da ɗan dabi da ita.
Na'am.
Amma ba sosai ba saboda ni ina tare da Sadi a lokacin muna soyayya. Ashe ita ma a ɓoye soyayya suke yi. Ka fahimta?
To.
Don wani lokacin sau da yawa zan zo sai in ga littafi na ana ta ɗora min. Ka san da soyayya da sai ka ji an ce wai wance by sis wane ne?
Wani
Haka za ka ji ana, sai kawai in ga littafi na da muke rubutun waƙa an zo ana ta min rubuce-rubucen su. Na rasa wanda yake yi min.
Ina.
Ranar nan dai Allah ya tona asiri sai na gano.
Na'am.
To Aka kira ta tayi waƙan nan, Allah dai bai sa rabonta ba ce ba. Tai ta yi, tai ta yi.
Ta kasa.
Abin ya gagara, sai aka kira ni. To ni ɗin ma fa ba wai na ce maka na iya ba ne. Ni ɗin ma da na shiga studio na da
Na'am, kafin a ita waƙar.
Eh wallahi.
To ita ko za ki ɗan rera wa masu kallon mu ita wannan waƙa?
Sarmadan ya masoyi, sarmadan, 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 ni da kai har abada ba rabewa. Ƙauna in ta yi daɗewa mutuwa ce ke rabawa. La za mu je mu yi wasan dunduma dundumaye. Ba wasan dunduma ba, na gudu.
Na'am, dama wasu sai su ce akwai waƙoƙinki da kika yi da dama sai a ji muryoyin yara. To wai dama wai yaran ake kira ko kuma a'a Jamila A. Sadi ce take yin muryar yaran?
Jamila ce take ɗorawa. Ka san waƙar Sarmadan akwai fannin yara, akwai kuma wadda aka yi ta manya. To ni na ɗora waƙar da suna yara, ni ne muryar yaran.
Na'am. To kin ce akwai waƙoƙi da kuka yi da Sadi, musamman waƙar da kika ɗan sha wahala. Ban sani ba ko kin tuna, na san masu kallon mu yanzu suna nan suna jira su ji waƙar da kuka yi kika sha wahala a cikinta. Sannan wani zai so ya ji meye wahalar aiki da shi Sadi da kika faɗa.
To, shi dai Sadi, magana ta Allah, idan ya baka waƙa ba wai kuma wai ya maka dan ka gane ko wai tsana ko wani abu yake yin wannan abun ba, shi ka san salonsa daban yake da na kowa.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
Salonsa daban yake da na kowa, kuma in ka lura har gobe kalar salon waƙoƙinsa sun ɗan bambanta da na sauran mawaƙa. Ku yi haƙuri, ba wai ina kare Sadi ba ne ba. Ka gane? To waƙar Sadi tana da wahala gaskiya.
Na'am. Na'am.
Tana da wahala. Ko da baki da wannan akan aikinsa, to dole zai san yanda ya sai ya tilasta ki yanda kika yi aikin mai kyau. To shine wahalar waƙarsa. Ko kina so ko ba kya so sai ya tursasa ki kin yi mai kyau.
To jin daɗin aiki fa.
Kuma ka san shi matsalar aikin shi yana wasa da murya.
Na'am.
Shi kuma wasa da murya ba kowace mawaƙiya Allah ya yi wa baiwarsa.
Kamar yaya misali? Yanzu kin yi
Yanzu misali, ai ka tambaye ni na wannan. Asalin kamar wannan waƙar da na yi maka ka ce na cikin album ɗina. Asalinta karin waƙan na Sadi ne, ni kuma sai na ɗauke shi sai na rubuta waƙar.
Na'am.
Na zuba baituka, ka gane? Bana mantawa mun je Jos da shi wata rana za mu yi aiki. Muna cikin tafiya sai aka yi ruwa.
Na'am.
To ana cikin ruwan nan kawai sai na ji shi yana sassarfa nake takawa nake. Wannan shine wasa da murya, zaka dinga kaɗa muryarka, ka gane wannan salo? To kuma ba kowa ne yake iya kaɗa muryar ba, ka fahimta?
Na'am.
To shine abin da ake nufi da wasa da murya.
Wasa.
Shi yana iya sarrafa muryarsa ya kaɗa ta duk inda yake so, ka
Ko ja numfashi irin da ƙarfin nan.
Kamar yanayin yanda Indiyawa kaga suke waƙa da Turawa, kaga ba irin waƙar mu ce da muke yin ta a sandare ba.
Ba irin Na'am. Wannan shine babban abin da ya fi baki wahala da aikin Sadi.
Eh gaskiya.
To wane mawaƙi kuma kika fi jin daɗin aiki a mawaƙan Kannywood?
Gaskiya. Na da kenan?
Eh, na da har ma na yanzu ɗin.
Eh gaskiya ina jin daɗin aiki da wannan Yakubu Muhammad saboda shi salin alin ne gaskiya, ba shi da damuwa.
To wace waƙa ce ƙila kika fi jin daɗi lokacin da kuke rera?
Ai ba waƙar da bana jin daɗi da Yakubu.
To a zamanin ki Jamila A. Sadi, kamar da wace mawaƙiya ce kuka yi aiki tare misali ko ma wane mawaƙa?
Mawaƙa ga su nan na gaggaya maka a lokacin mu.
Maza, mata.
Mata? Akwai Zuwaira Ismail.
Na'am.
'Yar uwata kenan.
Na'am.
Akwai Murja Baba, akwai Maryam Sangandale, akwai Jamilar Iyantama, akwai su Iya B, Iya C, akwai wannan Umma Lugu-Lugu wadda ta yi Lugu-Lugu ta nuna, akwai kuma su Rabi Mustapha, akwai su wannan, ka san mawaƙan ne muna da yawa.
Na'am. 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 Allah ya jiƙanta. Da yawa.
Akwai kuma wannan, ka ji na manta sunan.
A wancan lokacin ku kenan.
A wancan lokaci, wasu ma kuma har yanzu ai ana yi da su.
Eh, na'am.
A wancan lokaci.
To meye nasarar ki a waƙa kuma nasarar da kika taɓa samu ko kuma kike alfahari kuma wadda ba za ki taɓa mantawa ba sanadiyyar waƙa?
Kika samu?
Na taɓa samu ko nake samu?
Ko kike samu? To na'am.
To, da farko dai nasarar da na samu a waƙa.
Na'am.
Na farko, waƙa ta bani gida, ta bani mota.
Na'am.
Maka ne dai Allah bai ƙaddara na samu rabo na je ta ba.
Amma tun da yanzu kin dawo gida ana sa rai.
Amma ina Eh to, abu ne na Allah.
Na'am.
Ina sa ran in Allah ya yi da rabona. Ka san shi zuwa maka ai wannan kira ne na Ubangiji.
Insha Allah. To na'am, to me bayan shi nasarar sai me kuma misali?
Sai nasarori kamar misali, akwai mutumin da kai baka isa ka gan shi A sanadin waƙa za ka gani yana ƙaunarka har za ku yi hoto ko za ka je inda yake ko zai gayyace ka, kaga wannan ma babban nasara ce.
Na'am. Na'am. Babban nasara ce.
Kamar yanzu kai ma kiran da kai min misali, ai yana cikin nasara.
Nasara ce Gaskiya ne.
Tunda misali idan da bana waƙa ai da baka san Jamila.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi ne.
Na'am.
Nasarorin suna da yawa gaskiya.
Wa'innan kaɗan ne daga ciki.
Eh gaskiya, alhamdulillah.
To muna fata Allah ya ƙara basira. Yanzu da za a ce ki faɗi ƙilan mutum ɗaya a cikin waɗannan mawaƙa da kika yi aiki da su, wa za ki iya cewa ƙila mai gidanki wanda ya koya miki aikin sanadiyyar shi kika zama kina amsa sunanki Jamila A. Sadi?
Gaskiya ba ni da mai gida a masana'antar waƙa.
Na'am.
Amma ta wani ɓangaren zan iya cewa ina da mai gidan ko mai taimako na. Sadi Sidi Sharifai. Tunda a lokacin gaskiya duk da akwai ƙauna tsakanina da shi, akwai kuma yarinta a lokacin ina ji da yarinta dan in zan nuna maka sanda na fara waƙa sai ka kusa kwanciya saboda dariya.
Na'am. Na'am.
Yawwa, to a lokacin ko kwalliya na yo gaskiya a wannan lokaci zai ce ba haka ake yi ba. To gaskiya ta sanadinsa na iya aiki sosai da sosai, ya taimaka min wajen yanda na daɗa dagewa wajen yin waƙoƙina in ga sun yi kyau.
Na'am.
Sannan bayan haka ya taimaka min kamar yanda zan kula da kaina.
Na'am. Mawaƙan yanzu. Kin taɓa yin aiki da wasu?
Na taɓa yi ma.
Kamar wa misali?
Mawaƙan yanzu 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 kenan haka?
Eh, na yanzu misali.
Waɗanda suke kan
Wanda suke kan ludayinsu.
To akwai wani Abdul Hassan, ina zaton Abdul Hassan sunansa.
To haka ne, Abdul Hassan.
To shi ne muka yi wata waƙa ɗaya rak da na ji kuna ta
Ta ana ta wadda ta yamutsa gari yanzu. To na san yanzu masu kallon mu za su so su ji wannan waƙa, ya take?
Har abadan, har abadan da'iman kai zana so ni a rayuwata ka zamo madubi. Ina habibi anta nuri. Da kai da ni tuni mun bar sahun masoya mun shige sahu na masu ƙauna, riƙon amana da tausayi. Wallahi ka yi min kyan halin ka ya wadatar min hawaye na ka zana share na kore dukkanin baƙin ciki.
Wannan ai salon mai gidan naki kika ɗauka. Salon Sadi Sidi Sharifai kika ɗauka.
To bare ba ɗanta.
Gaskiya ne, to Allah ya ƙara basira. Masu kallon mu da sauraron mu, Jamila A. Sadi kenan ake kallon mu kai tsaye cikin wannan tattaunawa daga nan Afnas Media kuma cikin shirin Daga Taurarin mu. Jamila, wani sai ya ce wannan waƙa ta Abadan waƙar ki ce ko kuma ta shi Abdul Hassan ɗin ce?
A gaskiya ba waƙa ta bace, waƙar sa.
Masu kallon mu, Jamila A. Sadi, muna godiya sosai. Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin ya Allah.
Muna fatan za a kasance da mu mako mai zuwa. Sunana Abba Isa Musa, a madadin waɗanda muke aiki tare da su nake fatan saduwa alkhairi.